الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Sarki. Allah shi kare. Allah ya ce ula'ika fi dalalin mubin. Duk wanda zuciyar ta ke kashe daga barin ambatan Allah Maɗaukakin sarki, to wannan yana cikin ɓata mabayyana. Allah shi kare. ‘Yan uwa, wato idan Allah ya baka damar da zaka riƙa ambatan Allah a lokacin da kake raye, kake samu, kake da faraga, to Allah ya maka baiwa ba karama ba. Saboda wannan ambatan Allah da zaka riƙa yi a lokacin da kake da faraga, kana tara ma kanka lada ne mai yawan gaske, wanda ranar tashi alƙiyama za ka gode ma wannan dama da ka samu. Don za ta kubuce, za a kai ranar da ba za ka samu damar za ka ambaci Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce,
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa Allahu nazzala ahsan al-hadithi kitaban. Wato Allah Maɗaukakin sarki shine sassaukar da mafi kyawun zance, shine Alƙur'ani, wanda yake kitab ɗin na Alƙur'ani da Allah ya saukar mutashabihan, wato yayi kama da junansa. Idan kana karanta wata aya, in ba ka yi hattara ba ma sai ka shiga wata suran kuma, saboda kamanni da ya juna. Wasu ayoyin sun yi kama da wasu ayoyin. Idan kana karantawa sai ka ji kamar wacce surar kake, sai ka kula sosai ma za ka gane cewa wato akwai bambanci. Wannan da yana nan a cikin Alƙur'ani, ayoyin da suke kama da junansu. Haka Allah ya saukar da Alƙur'ani. Da ya saukar da shi a haka, sai ya zamanto kuma cewa wato mathani, wanda yake abin da ke cikin Alƙur'ani mafi yawa yana tafiya bibiyu ne. Idan wani guri ka ji an yi magana masu imani, to kuma kai da kai gaba kaɗan sai ka ji an magana marasa imani. Idan an yi maganar muminai, sai a yi maganar kafirai. In an yi maganar wato mutanen kirki, sai a da banza. In an maganar aljanna, sai a maganar wuta. Haka yake zuwa masani, ba ya ɗauki ɓangare ɗaya ba ne kawai na magana a kan shi. Idan nan ya alkawarin rahama, wani guri kuma suka je ya alkawarin azaba. Haka Alkur'ani yake tafiya a matsayin shi masani, yana rurrufa zance. Idan an yi wannan sai a yi wannan, idan an yi wannan sai a yi wannan, domin duka fahimta. Dalilin da ya sa Allah yake irin wannan zantuttuka a cikin Alkur'ani, Saboda mene? Taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Wato idan aka yi wa'azi, Allah ya jiro wasu ayoyi masu ban tsoro, ya nuna yadda zai fushi ran tashi alkiyama da yadda zai azabtarwa. To idan masu tsoron Allah suka ji, sai fatan jikinsu ta raurawa, ta ji tsoro na Ubangijinsu, domin gudun kada su je su fada cikin irin wannan abin da Allah alƙawarinsa na azaba. Shi yasa wani guri ma Allah yake cewa lalle su mumine su ne wai idan aka muta musu Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah mai girma da kuka yake cewa lalle mumine kadai a cikin al'umma su ne waɗanda idan tuliyat alaihim ayatu, idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mumine su ne kadai waɗanda idan aka masu wa'azi da ayoyin Allah sai zukatansu su girgiza, su raurawa, su ji tsoro. In an ci gaba da karanta musu ayoyin Allah maɗaukakin sarki, sai wannan ya ƙara musu imani, suka zama tuwa ala rabbihim yatawakkalu, kuma ba su dogaro da kowa sai da ubangijinsu. To kun ga ayoyin Qur'ani aka karanta musu, aka musu wa'azi da su, suka ji tsoro. Da wannan ne ma malamai suke cewa duk wanda aka karanta mashi ayoyin Alƙur'ani, aka mashi wa'azi da su, bai tsorata ba, to wannan kawai fara ya lissafa kanshi a cikin wanda ba su da imani. Alƙawarin Allah ne wannan Alƙur'ani idan ana karanta mutum sai ya ji ya tsorata. Akwai ma wani ayan da ba na so kawo ayoyi da yawa, wanda ayan da zan kawo da Hausa ne cewa akwai wata ayan da Allah ke cewa wannan Alƙur'anin fa da za a ɗora shi akan dutse, dutsen sai ya fashe ya rugu-rugu saboda jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. To ya kai ɗan adam, ana karanta maka ayan Qur'ani a ce wannan bai girgiza ka ba, akwai damuwa ke. Dan haka Allah ya ce taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, ko su ne suke tsorata, fatan su ya ji tsoro ya rawarwa saboda an karanta masa ayoyin Allah. Sannan kuma wato talinu juluduhum, ko talinu kuma wa talinu juluduhum, fatan su ƙara yin taushi, wa qulubuhum ila dhikrillah, da zukatansu zuwa ga wannan ambato na Allah Maɗaukakin sarki. Idan aka karanta musu aya, aka ƙara maimaitawa, aka ba su tsoro da wannan ayoyi, sai su yi taɓis saboda ambatan Allah da aka ambata musu. Allah yake cewa dalika ko hudallah, wannan shine shiriyar Allah, wanda duk aka karanta mashi ayan Qur'ani ya je yayi taushi, to akwai alamar Allah zai shirye shi. Allah ya shirye da mu. Duk da ake karanta ayan Qur'ani kaji suna ratsa ka, suna ta ka kai taushi, to akwai alamun kana da imani. Allah shi kara mana imani. Allah yake cewa talilu sai hudallah ya hadi bihi man yasha. Allah na shiryar da wanda yake so da irin wannan ayoyi alƙur'ani. Allah ya sa mu a cikin waɗanda ayoyin alƙur'ani za su shiryar da mu. Duk abin da kake yi idan an karanta maka ayoyin alƙur'ani sai ka sanyaya. Ai ana kawo mana wata kissa, Sayyidina Umar wata baiwa shi ta mashi laifi, ya fusata, yana buƙatar ya mata ainihin hukuma, sai ta karanta mashi ayoyin alƙur'ani, ta kawo magana wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin.
Ta fara kawo shi wannan ayoyi nuna cewa Allah yana son masu yafiya, kuma Allah na son masu kyautatawa. Ƙarshe kawai sai ya sanyaya, ya ma ‘yanta ta kawai, maimakon ya mata hukuma sai ya ce ya ma ‘yanta ta. To haka ake so mumini ya zamanto, duk da ka shiga wani yanayi, da zarar an karanta maka ayoyin Alƙur'ani sai ka ji kawai sun sanyaya maka rai, ka samu taushi, ka tausasa, ka samu control. Domin idan ba haka ba, shaidan zai ziga ka, sai ka riga ka yi abin da zai fitar da kai a musulunci, daga baya ka gane cewa ai ka yi kai da dama. Allah ya sa Qur'ani ya zama mai tausasa zukatan. Allah ya ce wannan shari'a ce daga Allah, yake shirye da wanda yake so. Amma sai Allah ya ce wa man yudlil, wanda duk fa Allah ya batar, fama lahu min had, to baya da wanda zai shirye da shi. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Na Allah yake cewa afaman yattaqi wajahu bi wajhihi su al'azab, shin wanda yake kana haɗawa da wanda yake ƙoƙarin kare fuskansa daga mummunan azaba yawmal qiyama, ran tashin alƙiyama, shi kullum ƙoƙarinsa ya kauda kansa daga faɗawa cikin wannan azaba. Duk abin da aka ambata zai kai mutum ga halaka, shi ƙoƙari ke ya kauce ma wannan. Abin da aka ambata zai kai mutum zuwa ga rahama, ƙoƙarinsa ya aikata da shi ake rigirgin aikatawa. Kana ganin wannan, in ji Allah mafi sarki, ya kama hanya ta bacewa? Ina, wannan shi ne ya kama hanyar shirya. Allah yake cewa za a kai gurin da wannan abin zai mashi amfani. Ranar da Allah zai kalle shi a cikin taron alkiyama ya ce, na ga irin ƙoƙarin da kake yi a rayuwarka ta duniya wajen kiyaye dokokin da na kafa, aikata abin da na ce aikata da barin abin da na ce a bari. Don haka nan ga kama hanya kawai ka tafi gidan aljanna. Allah ya sa mu dace. Amma a wannan ranar kuma Allah ya ce akwai wasu wanda su ba su kiyaye fuskokinsu daga wannan azabar ta Allah ba. Su kullum abin da ransu ya ruwaita musu za su aikata ko su je su aikata, san zuciyarsu kawai suke bi, ba tsari na addini ba. To irin wannan rana waɗannan mutane, wakila zalimi ne, za a ce masu irin wannan azalimai din, zuku ma kuntum taksibun, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kun aikata san zuciyarku, kun aikata abin da ranku ya muku daɗi. To yau za ku ɗanɗana azaba na wannan aikin da kuka kasance kuna aikatawa wanda kuke bi na san zuciya. Kaga ba su daidai da wancan ba da yake ƙoƙarin kullum ya kiyaye dokar Allah, ya bi hukuncin da aka ɗora masa. Shi ko wannan ba ruwan shi da bin wannan. Yadda ƙiɗin nan malamai suka ce taƙawa fa, abin da ake ce ma taƙawa, wato sun fassara shi kamar a ce idan kana so ka zama mai taƙawa, shine kamar a ce filin wannan masallacin namu da muke tafsiri a ciki, sai a ce a faffasa kwalaba kwalaba kwalabe, a faffasa su a watsa a cikin masallacin, sannan a samu ƙaya duk a watsa. Amma sai a ce ka shigo wannan masallaci babu takalmi, ka fita ta wannan ƙofar, ka fita ta wancan ƙofar. In dai har kana da takawa, to ba za ka shigo kana tafiya ba ba ka kallon da za ka sa kafarka. Za ka duba yadda za ka sa kafarka ta dama, ka ga ba kwalba a gurin, babu ƙaya a gurin, sai ka saka kafarka. Sannan ta hagunka in ka ɗauko, kafin ka saka sai ka duba inda babu kwalba, babu ƙaya, ka sa kafanka haka. Idan ka yi sa'a Kana bin haka har sai ka fita masallacin nan baka yanke kafarka da kwalba ba ko kuma ka taka kaya ba. To wannan shine takawa. Amma wanda bai da takawa kuwa, kamar wanda zai shigo ne kawai baya kallon ko ina, kawai jefa kafarsa yake yi ta ko ina. To kuma komai zai iya faruwa tare da shi matuƙar ba takalmi a kafarsa. To abinda malamai suke nufi a nan shine yayin da za ka aikata wani aiki, kowane irin aiki ne, sai ka duba ka ga wannan aikin menene matsayin shi a shari'a. Shari'a ta yadda aikata wannan aikin, to sai ka aikata, kana mai takawa kenan. Idan zance za ka faɗa, sai ka mulmula shi a bakinka kafin ka fito da shi. Wannan zance da zan faɗa ya yi daidai da shari'a, sai ka faɗa. Idan ka ga bai daidai da shari'a ba, sai ka shiru. Haka wancan aiki bai daidai da shari'a ba, sai ka koma ka ƙi aikatawa. To in kai mu rayuwar ka tsari irin wannan, rayuwar ka ta bautan Allah, to insha Allah kana cin masu takawa. Da kuma haka ne zaka kare kanka da kanka daga shiga gidan wuta sanadiyan abubuwan da zaka aikata sai wanda suka daidai da shari'a. Haka wanda zaka faɗa. Yan uwa, wannan shine takawa fa. Nan da duk mutum ya irin wannan takawa din, to ba zai daidai da wanda ya zama bai irin wannan barin tashin kiyama. Allah ma na nan na kallon mu. Wa man kana fi dunya anil khairi ajizun fa ma kana fil yawmil qiyamati salim. Duk wanda ya kasance a wannan duniyar ya kasa kyakkyawan aiki da zai aikata ya kusanci ubangijinsa, to ran tashi alkiyama ba za a baka ko da minti ɗaya ba ka yi subhanallah a baka ladan shi. Allah shi mana muwafaka. Allah ya ce za a ce mu su ɗanɗana azaba, azaba a lahira fa, saboda yawanta ko da yaushe cewa ake ku ɗanɗana, ɗanɗane ne ake cewa fa, fa zuqu falan nazidakum illa azaba. Haka ake azaba duk inda take a cikin lahira, ita fa ɗanɗanawa ake cewa, wai ba ma ka riga ka shiga ciki ba. Jama'a, mun ko gane ɗanɗano? Ɗanɗano fa shine kamar a tukunyen miya da aka kaɗa miya, sai a ɗan ɗigo haka a yatsa, a sa a hannu a ɗanɗana. Wannan da aka ɗigo a yatsa, aka ɗiga a yatsa, aka sha, da wanda yake cikin tukunya, wanne ne ya fi yawa jama'a? Wanda yake cikin tukunya. To duk azaban da za a mutu a lahira ɗanɗano ake cewa. Shi yasa na ce fa zuku ma kuntum bihi taktasu, abin da kuka kasance kuna aikatawa, ku ɗanɗana. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah fa. Allah ya tattali azaba da baka yi tsammanin irin ta ba fa. Azaban da Allah ya tattala a wuta, wato karki tsammanin ka san irinta. Su kansu mala'ikun da suke azaban a cikin gidan wuta, malamai suka ce da fushin Allah aka halicce su. Su mala'ikun da fushin Allah aka halicce su. Su a cikin zuciyarsu babu rahama ko misƙalar zarati, ba tausayi a cikin zukatansu ko da da nasukon ɗaya. Su tsananin azabar ce kawai suka iya. Kuma idan aka ce su yi mutum azaba, su wannan azaban shi ne jin daɗinsu, kamar numfashi ne a wajensu. In suka bar azaban, wuya za su sha, za su saurara maka? Su suna yi ne suna jin daɗi, suna ƙara samun lafiya. Kuma duk wani sun ƙware a wani irin azaba, kowane iri ne sun ƙware a kan shi, sun ƙware a kan azaba kowace iriya. Kullum ƙari ake. Idan an mutum azaba guda 10 yau, to gobe 20 za a mashi. Yan uwa, mu ji tsoron wannan azaba kafin mu je wurin. A nan duniya ne za mu ƙoƙarin mu kiyaye, mu aikata abubuwan za su kare mu daga faɗa cikin wannan azaba. Allah in ya ga zuciyarmu da manufanmu sai ya kare mu. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce:
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah madaukakin sarki ya ce idan baka sani ba, kazzabat ladina min qablihim, lalle wanda su gabanin wani al'umma fa sun karyata Allah, an aika musu manzanni da annabawa sun karyata su. Kar mutum ya ɗauka shi ne farko wajen karyatawa, kuma wancan da suka karyata ba su gagari Allah ba. Ƙarfi ne na ƙarfi Na banza, Adawa sun fika, wanda Allah ya ce ba taɓa halittar irinsu ba a bayan ƙasa. Saboda ƙarfi su Samudawa, dutse fa da hannu suke kwaɓa dutse. Dutse, duk girman dutse, in suka sa hannu haka za su kwaɓa shi kamar yadda kake kwaɓa laka. In suna so su gini a cikin dutse, da hannu za su kwakula inda za su yi ƙofa, da hannu za su kwakula ciki ciki da falo a ciki da yatsa, ba da gatari ko da wani abu, saboda ƙarfinsu. Amma Allah sai da ya gama da su a bayan ƙasa. Allah ya ce kadzabar ladina min qablihim. Allah ya ce wanda suka gabane su sun karyata annabawa da saƙon da aka aiko musu. Fa atahumul azab, sai Allah ya zo musu da azaba min haythu la yash'urun, ta inda ba sa tsammani. Lokacin da Annabi Hudu ya gama wa'azinsa, ya wa'azi, an Adawa suka ƙi yadda da wa'azinsa. An ce ya ce musu za a muku azaba, suka riƙa faɗa mai cewa ka ya mu ba wani azaban da zai firgita mu. Ya ce za a ƙona ku a wuta fa. Wani a cikin sai ya sa hannun shi a wuta har ya ƙone, hannun har ya ƙone, bai cire ba, bai kuma ya nuna shi jarumi ne. Hannun ya ƙone ya zama kamar gawayi, saboda yana gani yana da ƙarfi da girman kai. To daga baya sai aka ce to za a aiko da iska ne ma ta halakar da su. Suka yi dariya. Iska fa, iska, eh, iska. An ce a cikinsu akwai wani suka guda bakwai, su ne suka fi kowa ƙarfi. Sai suka je bakin gabas ɗin garin, suka ce za mu tare duk abin da zai zo, za mu tare shi a wurin, bai iya shigowa nan garin. Suka je suka tare, iska ta fara shigowa, aka fara ƙara volume ɗin iska, ana ƙara volume ɗin iska. Iskan nan kwana 7 fa ana musu ba su sauta ba, tun da rana na farko aka fara sai da kwana 7 ana musu iskan. Yanzu ko nan idan iska ta yi iska, daga can waje za ta kaɗo leda ta shigo cikin nan gurin. Idan ta ci gaba da ƙaruwa, ledan za ta fita, wala sai ta fita waje. To haka aka riƙa musu ƙara volume ɗin iska. Wa'annan guda bakwai suka ga abin da zai fi ƙarfin, suka fara kama hannu suna riƙe juna. Ina ta fara tsige su, tana sama da su. In ta fincike mutum ta sama da shi, kafin ya dawo sai ta raba shi uku. Suna can suka ga ana wucewa da su ta sama. Allah Maɗaukakin sarki yana da hikima da ƙarfin iko. Kuma iskan nan wa'inda aka ce su taɓa ko su kaɗai ta taɓa, domin su Annabi Hudun da shi da mutanensa suna nan a cikin garin. Annabi Hudu ya zana layi ne kawai haka, suka shiga cikin layin, cikin da'irar layi ya zana, suka shiga ciki suna kallon abin da ake yi. Da suka ga abin ya bala'i ya bala'i, suka fara gina rami da kansu suna shiga cikin rami, amma sai iskan ta finciko mutum ta inda ba sa tsammani. Haka Allah ya azabtar da su. Akwai ma ashabul zulla, wayanda su kuma suka saba ma annabinsu. Allah maɗauke sarki sai ya sako zafi a cikin garin, zafi zafi, ko ina ka shiga zafi, cikin ɗaki zafi, waje zafi, kamar mutum zai kama da wuta. Allah ya tashi masu azaba, da ya tashi kawai sai aka wani hadari a waje can bayan gari. Wannan hadarin suka gan shi, sai wasu suka ruga wajajen, da suka je sai suka ji sanyi. Ai gaba ɗaya suka ɗunguma suka koma gurin. Bayan su koma kawai sai Allah mai shi ruwan wuta, sai aka musu ruwan wuta ta yadda ba ka tsammani azaban Allah sai ta zo ta gurin. Mutanen Annabi Nuhu, ruwa aka fito da shi, suna tsammanin za su iya iyo da yankayi. Suka ga ruwa ya faro ta sama, ta ƙasa, ruwa ta ko'ina. Tun ruwa na tafiya ya fara shigo gidaje, ya fara ɗaukar abubuwa masu marasa nauyi kamar su ƙwarya, su abubuwa, yana yawa da su a sama. Ya shiga cikin, ya wuce gado, ruwa ya fara kaiwa wajen kwankwaso. To daga nan fa sai aka fara neman inda za a hai. Wani ya hau saman ɗakinsa, ruwa ya wuce ɗaki, ya kawo ya kama shi. Aka je wajen bishiyoyi, wasu sun iya su tafi wajen bishiya, ruwa ya wuce bishiyoyi. Suka tafi wajen duwatsu, manyan duwatsu da suka zai tsaunuka, ruwa ya wuce wannan.
Duk wani abin da yake a bayan ƙasa a lokacin sai da ruwa ya shanye shi, sai da ya tafi tsakanin abin da ya fi kowane tsawo da inda ruwan ya tsaya, sai da ya tafi tsawon zira'i 70, tsawon zira'i 70, saboda a gama inda za ka iya zuwa ka ɓoye, ta inda ba ka tsammani sai halaka ta zo. Haka Allah ya faɗa wanda suka gabace mu al'ummomi an azabtar da su wurare daban-daban ta inda ba sa tsammani. Ko su Fir'auna da aka halakar da su a cikin teku, sun tsammanin nan wurin za a halakar da su, da ba za su shiga ba. Amma yadda suka shiga kaf ɗinsu, su kuma sa Annabi Musa sun riga sun haye, aka ce ma ruwa ya haɗe. Da ma aka haɗe ruwan a cikin Bani Isra'ila ko suke tsammanin ba a halakar da Fir'auna ba, sun ce sam Fir'auna bai sai mutu ba. Sai da Allah ya fitar da shi ya ce zan tsirar da kai da jikinka domin wasu su gani su gane cewa aya. Sai da suka gan shi an turo shi gefe sai suka yi da ya mutu, saboda bala'in da ke tare da Fir'auna da irin Allah ƙarfin da ya bashi na mulki. To wayannan dufa an karanta mana su a cikin Alƙur'ani, ana ba mu labarin irin abin da ya faru da wayannan mutane da suka saba ma manzanninsu, ba su gagari Allah ba ta inda ba su tsammani sai Allah ya halakar da su. Kai ɗin nan yanzu ta inda ba ka tsammani sai Allah ya aiko da halaka ta halakar da kai. Wallahi tallahi in Allah ya ga dama sai mun kwanta ko gaba ɗaya sai a cire rayukan gaba ɗaya ba wanda zai tashi ta inda ba mu tsammani. Yan uwa, Allah ya ba mu wannan labarin na cikin Alƙur'ani, mu sani tana iya zuwa kanmu ta kowane irin hanya. In ma ba halakar da mu gaba ɗaya ba, ai kai dai baka fi ƙarfin Allah ya halakar da kai ba. Ai idan ka gama saba ma Allah sai kuma halakar ta zo, ya za ka yi? Don haka mu gyara ayyukanmu, ko da halaka za ta zo mana su same mu a hanya na gari. Saboda manzo Allah ya ce tubu asuna alama matu alaihi, za mu amtashe ku dan tashi alƙiyama akan abin da kuka mutu kuna yi. In ka mutu kana kyakkyawan aiki, za ka tashi kana kyakkyawan aiki. Shi yasa ma hadisi ya tabbata cewa duk wanda ya mutu a wajen yaƙi dan tashi alƙiyama zai tashi ne yana kai sara, yana kai sara, yana kai suka, shi na tsammanin har yanzu ana cikin yaƙin. Wanda ya mutu a filin inda ake haji zai tashi da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Haka dai za a riƙa tashin mutane a cikin ayyukan da suka yi. Shi yasa kuma manzo Allah yake cewa mafificin aiki wanda ka cika ya zama shine ƙarshen ayyukanka. Khairul a'mal kawatimu. Yan uwa, mu gyara ayyukanmu domin koyaushe tana nan izuwa a ɗauki rayuwarmu a cikin hali mai kyau. Sai Allah ya ce
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa'annan da suka saba ma manzanni aka sauko da azaba ta inda ba sa tsammani, Allah ya ce fa'azaqahumullahu alkhiz. Ko Allah ya ɗanɗana musu taɓewa, aka taɓar da su, domin babu taɓe wanda ya fi ka ƙaryata annabi kuma annabi ya ga bayanka, ya ga gawanka, ai an gaba da kai, ƙaryanka ta ƙare, duk abin da kake kumburi a kansa ya ƙare, ko masu imani su ganka an halakar da kai, an ga bayanka kenan. To haka Allah ya riƙa taɓar da wa'innan wanda suke saba ma manzanni a rayuwarsu ta duniya, fi hayati duniya, a rayuwarsu ta duniya, haka Allah ya riƙa taɓar da su. Wasu daga ci ma sun yi yunkurin su kashe annabawa, duk da wasu sun samu sun kashe annabawa, amma wasu da yawa dai ba su samu damar kashe annabawan ba. Haka suka gama wulaƙanta suka mutu a gaban annabawan da mutanen kirki. To wannan azaba, wannan kunyatarwa da aka musu a nan duniya ne, ba shi kenan ba. Allah ya ce wala azabul akhirati akbar. Allah ya ce wallahi azaban da za musu ranar lahira akbaru, tafi wannan girma. Law kanu ya'lamu, da sun kasance sun sani. Allah da kanshi ya ce azaban da za a yi ran tashin kiyama babba ce, mai girma ce, kai ma ka san ba karama ba ce.
Akwai inda Allah yake cewa wannan wutan alaiha tis'ata ashar, alaiha tis'ata ashar. Aka ce mala'ikun da suke gadin gidan wutan nan su 19 ne. In ka duba a cikin tafsirin Ibn Kasir a wajen wannan aya, ya siffanta mala'ikun, ya ce mala'ika guda ɗaya kawai daga cikin waɗannan guda 19, idan tsuntsu ya tashi daga wannan kafaɗar nashi, sai ya shekara 70 kafin ya je ɗaya kafaɗa. Tsuntsu in ya fara tashi daga kafaɗa na dama, kafin ya kai kafaɗa ta hagu, sai ya shekara 70 yana tashi. Mala'ika guda ɗaya ne wannan. Kai ma ka san zai yi duka wannan mala'ika. In yi kamu ba ƙaramin kamu ba ne. Kuma gilazun ne ba shidadu, la hawla wala quwwata illa billah. Shi ko ogansu kwata-kwata Maliku shine shugabansu. Shi an ce tun da aka halice shi bai taɓa murmushi ba ko dariya bai taɓa ba. Tun da aka halice shi bai taɓa murmushi ko sau ɗaya ba. Babu sauƙi a tare da shi. Shi idan ya kalli wutan ma kawai cin kanta take da kanta. Idan shi idan ya kalli wutan jiga kanta take da kanta. Bare ya mata tsawa kuma. Ko lokacin da manzo Allah ya Isra'i da Miraji, da ya je ya ga mala'ika, ya ga Maliku, da ya mai sallama bai wago ya kalle shi, sai dai miƙa mishi hannu su gaisa kawai. Ya tambayi me ya dalili, ya ce ai shi duk abin da ya kalla sai ya ƙone, bai so ya kalli manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk da ba zai iya ƙone manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ya kalli manzo Allah bai iya ƙona shi, amma dai bai ma so dai ya kalli manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi babu rahama, babu sauƙi a tare da shi. ‘Yan wuta idan suna jin azaba suka juya, in suka yi kuka, idan Maliku ya masu ihu ya ce su shiru, sai sun ji gwamma ma azaban da wannan ihun da ya musu. Allah shi kare mu. Allah ya ce azaban lahira ta fi kowace girma, da mutane sun sani. Sai Allah ya ce mai
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce walaƙad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Allahu akbar. Allah da kanshi ya ce na buga misalai ga ɗan adam a cikin wani alƙur'ani ɗin, dukkan irin misalin da ya kamata in buga na buga. Na kawo mu ɗan adam misalai daban-daban. Dan mene? La'allahum yatadhakkaru, dun ko sa wa'azantu. Idan ana karanta mana kisoshi yadda Allah subhanahu wataala yake yin jarabawa, yadda yake misalai a cikin alƙur'ani, to kar mu ɗaukar su kawai misalai ne aka buga ko su haka nan. Ya kamata mu je mu tunani akan misalin da Allah yake buga. Kowane misali sai kaga akwai dalilin da yasa aka buga wannan misalin. Duk ka wazantu ne, ka kula kar ka fada cikin irin wannan yanayi. Ba sai mun karanto ayoyi ba, dukkan mu mun sani Allah madaukakin sarki ya kawo wani misali. Wasu suka ce daga bani Isra'ila suka ce suna so a sa musu wani shugaba su yaƙi don Allah. Daga ƙarshe da aka sa Jaluta, a taƙaice aka sa Jaluta shine komanda za a tafi yaƙi, aka ba su dama su tafi. Kuma wannan mutanen dubbai ne da suka tafi za su filin yaƙin, za su je su yaƙi wato wani ana cewa shi Jaluta. Da suka tashi tafiya, saboda jarabawan Allah yana ba mu misali ne, sai Allah ya zubo rana mai tsananin zafi. Ana tafiya cikin wannan rana mai tsananin zafi, kishi ya kama kowa. Amma kuma kafin a je da za a yi wancan yaƙi ɗin, akwai wani rafi, wata ƙorama. Sai Allah ya gaya ma wannan annabin cewa ka gaya wa mutanenka, idan an je wannan ƙorama kar wanda ya sha wannan ruwa, sai dai wanda ya ɗan ɗibi kamfata ɗaya. Kar wanda ya sha sai kamfata ɗaya. A cikinsu kawai wasu suka ji shi ko suka ce haba ya za a yi, sun tsoma kafa su ba sun ji fa a ruwan nan ga sanyin ruwa.
Ga kishin ruwa kuma ya ce wai sai in sha ƙwara ɗaya. Allah ya ce fasharabu minhu illa qalila. Sai suka kama sha kawai, sai kaɗan daga cikinsu suka kama sha kwal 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 kwal, sai kaɗan daga cikinsu ne suka ɗibi ɗiba ɗaya. Duk wanda ya ɗibi ɗiba ɗaya ɗin nan da ya sha wannan ruwan, shi kenan sai kishi ya bari, baya jin kishi, ya wadatu. Domin daga Allah ne dama kwancin ɗin wannan kishin ruwan. Amma wanda suka sha ya wuce ɗaya ba su ƙoshi ba, sun ƙara sun ƙara ba su ƙoshi ba. Ana haurawa sai suka riƙa cewa wai la taƙata lana yawma da Jaluta, yau ba za mu iya yaƙin nan ba. Malamai masu tafsiri ma suka ce kafin ma a haura rafin, wanda suka sha ruwan da yawa harshen su ya zazzago ya kawo wajen cibiya, harshe ya zazzago ya kawo wajen cibiya, ga kishin ruwa ya ƙaru, ga shi sun sha ruwan da yawa, amma bai kuma ruwan iri ɗaya ne, da wanda suka sha sha ɗaya da wanda suka sha da yawa. Wanda suka sha da yawa harshen su ya kawo wajen cibiya, wanda suka sha ƙwara ɗaya sun wadatu. Shine suka rabu magana suka ce wallahi tallahi za mu yaƙin nan, kan min fi'atan qalilatan galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Suka ce wallahi mun sani ai nasara wajen Allah ne, tawaga kaɗan ma za ta iya yaƙi da tawaga mai yawa ta ci nasara, ai Allah shi ta ba da nasara. Kuma haka ya faru, wa'annan ana tsallake rafin nan suka faɗi suka mutu. A yaƙi da su ba, dukkan sun faɗi jarabawa, an ɗauki list ɗinsu a matsayin wanda suka saba ma Allah maɗaukakin sarki. Sun ƙi shan ruwa da aka ce shi kuma shikenan. Wancan kuma suka haye sun ci jarabawa su kaɗan suka ci kuma nasara, suka yaƙi suka karya su. Wannan misali ne aka kawo mana, ba mu karanta kawai mu ji shi mu bar shi a nan ba. In ka ji shi a nan ka bar shi, to baka da tunani kenan, bai zama maka wa'azi ba wannan abin da ka karanta. Ba fa shi kaɗai ba ne wannan, akwai an kawo wani misalai masu su ranar Asabar. Aka ce kada su kama kifi ran Asabar, sai suka ga dubara, sai zo su yi wani inda kifin zai shiga ran Lahadi, sai zo su kama. Shaidan fa ya zuga su suka yi wannan. Ai duk mun san wannan, an ba mu ne ko mu ji labarin yadda ake kama kifi ran Asabar. Wallahi ba haka ba ne, akwai abin da ake son ku fahimta a ciki. Sai ka rinka wannan dabara a cikin da suke, sai aka samu mutane suka kasu kashi uku. A ciki akwai wanda suke dabara suna kama kifi, sannan kuma a ciki akwai wanda ba ruwansu da kama kifin, sun koma gefe, su ba za su kama sa jin tsoron Allah. To a cikin wanda suke ba su kama kifin ba, sai aka ƙara samu suka dare gida biyu. Wasu suka riƙa suna ma wa'incan wa'azi, suna cewa ku ya kuke kama kifi bayan an hana, kuna dabara kuna wayo. Wayannan da ba su kama ba suka ce wa dai me kuke masu wa'azi, ku ƙyale su mana. Sai su ce a'a, ma'azratin ila rabbina, mu mun yi ne mu yanke hanzari, ko ba haka ba, saboda ko sa jin tsoro su kiyaye su ma. Su suka ce a mu dai ba ruwanmu. To ran da aka tashi mai da su birai, la hawla wala quwwata illa billah. Da wa'incan da ba su kama kifin ba, ba su yi wa'azi ba, da wanda suke kama kifin duk sai suka zama birai. Ga su wannan ba su kama kifin ba, amma su ba su yi wa'azi ba, sai suka zama birai gaba ɗayansu. Wanda suka zama ba su zama birai ba suna na mutane, sai wa'annan masu wa'azin, me yasa kuke kama kifi an hana? To wannan ma an karanta mana mu ji mu bar shi a nan, wallahi ba mu ji mu shi a nan. Duk abin da ka san laifi ne, ya kamata ka kwaba mai yin shi, ko ba zai bari ba. In ka fita, in baka yi ba, wallahi in azaba ta sako kana ciki, kana ciki. Za ka ce ai ni ban yi ba, to baka yi ba, ka faɗa ka ce ka yi, wajibi ne ka faɗa. Ko ba za a yi, ko ba za yanzu su suka faɗa, ai ba su hana su ba, ba su ƙi yin wannan su ɗin ran Asabar ba, amma dai sun faɗa sun fita. To wannan wa'azin da ke ciki kenan, wannan labarin da aka ba mu. Dillan da ka gaban na, ko da ba ka yinta, to kai magana ga mai yin ta ka ce ya bari, kuma ko bai zai ɗauka ba, ko ba zai bari ba, kai ka riga ka fita. Amma yin shiru ana ganin ɓanna, to dan azaba ta zo za su yi. Duk irin waɗannan misalan suna da yawa a cikin Qur'ani. In ka je ka dingi ganin misali wanda na wallahu kaza masalan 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 cikin Qur'ani suna da yawa. To dukkan su kowane misali da Allah ya buga akwai dalilin da sa buga shi. Duk mu fahimta ne mu wazantu. Allah ya ba mu ikon fahimta. Sai Allah ya ce mai
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Na'am, Allah ya ce wani alƙur'ani arabiyan, alƙur'anin nan da larabci aka saukar da shi ba da wani yare ba, linnasi ga mutane ko gaira zi iwajin, wanda bai da karkata a cikinsa, babu hanyar karkacewa ƙur'ani. Duk abin da ƙur'ani ya directing ɗinka ka aikata shi ko ka aikata. Wannan ƙur'anin fa kamar manual yake a wajenka. Manual ka sai, idan ka sai mota za a baka manual cewa ga inda ake zuba ruwa, ga inda ake zuba mai, engine oil a cikin inji, ga radiator, ga kuma inda ake zuba engine oil. Za su gwada maka. Amma da za ka ce ba ruwanka da wannan manual ɗin, inda ake zuba engine oil nan za ka zuba ruwa, inda ake radiator kuma nan za ka zuba engine oil. Anya motar nan da haka za ta daɗe? Ba za ta daɗe ba wallahi. To yadda ka san wannan manual da ake bawa idan ka sai wani abu, ga yadda ake kunna shi, ga yadda ake kashe shi, ga yadda ake haɗa shi, to haka Qur'ani yake manual ɗan adam ne. Rayuwar shi gaba ɗaya a nan zai ganta. Babu abin da zaka nema a Qur'ani baka samu ba. Ma faradna fi kitabi min shay. Malamai suka fassara wannan ayan cewa babu abin da aka rige a Qur'ani. Sabai ma sun ce, akwai daga cikin sabai wanda ya ce wallahi shi da raƙumin shi zai ɓace, in ya je karanta Qur'ani zai gano inda yake, saboda ya yarda da wannan aya. Yahudawa sun zo sun ce nan manzo Allah, kai ka ce wai Qur'anin kama faradna fi kitabi min shay, wai Qur'anin ka babu wanda ya rage. Kai ka faɗa haka? Ya ce eh, haka Allah ya ce a Qur'ani, lalle babu abin da Qur'ani ya rage. Sai su to ga ya mana da ake yin waina a Qur'ani, ga ya mana da ake yin waina. Ya ce waina shayi mai sauƙi ne. Sai ya ce masabansu, ina gidan da ake waina a nan kusa? Ce gidan wanci. Sai ce a je kira ta. Da ta zo sai ce ya ake yin waina? Sai ta faɗa. Sai manzo Allah ya ce to kun je da ake yin waina. Sai ce ai mu a cikin Qur'ani muka ce. Sai ce ai a cikin Qur'ani ne Allah ya ce fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi wanda suka sani, ku ba ku sani ba. To ina kuma magana ta kare. Malam, alƙur'anin nan an ce baya da karkata. Duk abin da ka gani a cikin shirya ce kawai, sai dai kawai Allah shi ba mu dacewa. Ko misalan nan da Allah ke bugawa, akwai da Allah ya ce duk bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran. Misalan da ake bugawa Qur'ani ma sai ya batar da wasu da yawa, wasu kuma shiryar da su. Allah samu na cikin wanda misalan za su shiryar da mu. Ya Allah ya ce gaira zi iwajin la'allahum yattaqun, ko mutane za su zama masu takawa. Takawa, kiyaye dokokin Allah. An sauka da Qur'ani da ayoyin da suke cikin sa su shirye da mu zuwa ga takawa ne. Shi yasa Allah ya ce zalikal kitabi la raiba fi hudan lil muttaqin, shirya ne ga masu takawa. Allah ya sa Qur'ani ya zama shirya gare mu. Sauran lokaci ne.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allahu akbar. Ga wani misalin ma Allah ya ƙara bugawa. Idan ka saurari wani misalin baka gane abin da yake karantarwa ba, to Allah shi kiyaye. Allah ya ce daraballahu matsalan rajulan. Allah ya buga misali akan wani mutum fi shuraka, wanda mutum ɗaya ne, bawa ne, amma akwai tarayya a wajen bauta, mutane da yawa suka mallake shi, ba mutum ɗaya ba. Wa rajulan mutashaki suna, kuma gashi waɗannan mutanen da suka mallake shi, wato Suna musharaka da shi, kowa na da bukatun irin aikin da yake so ya mashi. Ba irin aiki ɗaya ba ne. Wani zai iya cewa shi so yake mashi noma, wani kuma ya ce shi so yake mashi kamtu, wani kuma so yake sai ya wanke mashi kaya. Kowa da irin aikin da yake so a mashi, kuma kowa na da shaya a jikin wannan bawa ɗin. Akai ma ka san bawan zai ɗanɗana kuɗarsa. Sannan kuma sai Allah ya ce to wani mutumin kuma rajulan salman da rajulin wahidin ko, sai ya zamanto shi wani kuma bawan shi guda ɗaya ne mutum ya mallake shi, mutum ɗaya ya mallake shi shi kaɗai. In ya sa shi wannan aikin sai ya gama kuma ya ce to fara wancan. In ya ma so ya ce huta, amma wancan fa bai ma gama wancan wani zai ce to gana wani ma. Kaga Allah ya ce wai wa'annan hal yastawiyani matsala, shin za su yi daidai da wancan wanda jama'a da yawa suke dora mashi ayyuka da wannan wanda mutum ɗaya ne ya mallake shi? Ai ba zai yiwu ba. Kai ma da kanka ka san amsa ka ce wannan ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba a ce suna daidai da juna. Allah sai ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Bal akatharuhum la ya'lamun. Allah ya ce bar wannan zance mafi yawan su dai ba sa sani, ba sa sanin abin da ya kamata na yadda shari'a take zuwa masu, su gane gaskiya su bi. Amma abubuwan a fahimci suke filla-filla. Allah maɗaukin sarki mana muwafaqa. Sai Allah ya ce to lokacin ya yi ko akar makalla lokacin ya yi da aka ce za a dakata domin karɓa tambayoyi. Sai dai kuma kafin malam ya fara karanta tambayoyi, jiya ma akwai wata tambaya da aka yi mani, bayan na koma gida na ƙara dubawa nake ganin akwai buƙatar ƙara wani bayani akan wannan tambaya da na ba da amsar ta jiya. Wani bawan Allah ya rubuto wai a wace aya ne aka ga inda Allah ya ce ku sanni kafin ku bauta mani, domin idan ba ku sanni ba ya za ku bauta mani. Na faɗa masa cewa wannan ba a cikin Alƙur'ani wannan aya take ba, hadisi ne kudusi da aka ce manzo Allah ya faɗa ya ce ku sanni kafin ku bauta mani, domin idan ba ku sanni ba ya za ku bauta mani. To na ƙara binciken asalin hadisin ma baya da asali, malamai sun yi bincike kwata-kwata ba shi da asali wannan hadisi, kawai ya sabu a harsunan mutane ana yawan faɗin shi. Idan haka ba a iya kafa hujja da wannan hadisi. Wallahu a'lam.
Shi kan. Allah ya saka da alheri. Sai malam. A malam, akwai wasu tambayoyi na akalla guda uku. Wannan yana tambaya cewa ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Yana tambaya wai idan mutum ya taɓa mace ba da nufin jin daɗi ba sai mani ya fito masa, wai zai yi wanka ne ko kuwa zai yi? Allah ya ƙara malam lafiya.
To ya za a ka taɓa mace ba da niyyar jin daɗi ba har mani ya fito? Yayi zai yi wuya, da ma maziyi ne ka ce. Don haka ka dai kawai ce ka taɓa mace ka ji daɗi har mani ya fito, hukunci ka kawai za ka yi wanka. Idan ana azumi ne kuwa, to azumin wannan rana ma ya lalace, bayan watan Ramadan sai ka rama wannan azumi.
Yawwa. Inda ganganci ne wato.
Idan ko da gangan ne za ka yi kafara ne, amma idan ba da gangan ba ne wani larura ne ta sa ka taɓa mace har mani ya fitar maka, domin za a iya samu ba da gangan ba. Kamar ɗan agaji an yi haɗari za su agaza mace suka iya taɓa ya ji har wani mai daɗi ya samu. To irin wannan ba da niyya ba ne. Ku yi haƙuri ya agaji, na buga misali da ya agaji. So ba mutum zai yi kafara in dai ba irin wannan ba ne. Gaskiya akwai haɗari babban mutum azumi ya je ya taɓa mace har mani ya fitar masa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alheri. Wannan kuma yake tambaya malam, ce Allah assalamu alaikum malam, ya ibada, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Yana tambaya cewa wai wasu mutane Su mutum biyu suka yi aure, mace da namiji, har ya kai suna da yara guda biyu, sai wani saɓani ya zo tsakanin su, sai saki ya shiga, kuma har ta gama idda. To wai kuma da shi ne ban gane shi ko sai ya zo ya bayani ne da akwai saki biyu a baya, to kuma gashi ta an ƙara saki ɗaya kuma ta gama idda, to ba sa mun yake tambaya.
To, ai fa shi ne.
Ko ina ne ko malam
In dai har akwai saki biyu a baya kuma yanzu wani saki ya shigo, to magana ta ƙare. Ko ta gama idda baka da ikon neman ta da aure, sai ta je ta auri wani, bayan ta aure shi ma har sai ya ɗanɗana. Ba auren kawai ba ne, sai ya biya buƙata da ita, sannan idan sun rabu sai ta dawo wajen sake aurenta. Da yawa ana samun wani fitina mai hattara wajen sakin mata. Duk wanda ya saki matar shi har ta kai uku, to sai an jarabe shi da ita, sai an jarabe shi, sai ma ita ma an jarabe shi da shi. Allah shi kare.
Sai wannan kuma mai wannan tambayar, don Allah nan gaba idan zai rubuta ya kyautata yanayin kalaman da zai yi. Zan dai canza su yadda za su fito insha Allah, amma yanayin kalmomin ba haka ya kamata ba. Ya ce malam wai yana da mahaifi, kuma mahaifin nasa yana ciyar da shi da haram, kuma shi ya sani, shi kuma shi mahaifin kuma shi kaɗai ne ke ɗaukar nauyinsa. To wai ta yaya zai bullo ma al'amarin a wannan lokaci? Zai mishi bayani ko kuwa zai ana da ciyar da shi da haram, kuma shi ya san cewa haram ake ciyar da shi?
To idan ɗa a wajen iyayensa su ne suke da hakkin ci da shi matuƙar bai balaga ba. Amma idan ya balaga, to zai iya bin wata hanya domin ya ciyar da kansa, ya kauce ma wancan dukiya da yake zargi ta haramun ce. Zai yiwu a samu haka ɗin. Idan har ya balaga, to za mu ba shi shawara ya ƙoƙarin neman hanyar da zai ci da kansa abinci na halas. Don gaskiya shari'a bata ba shi dama ba, matuƙar ya fahimci dukiyar da take zuwa ta hanyar haramun ne, ya kuma riƙa cin abincin. Idan bai iya yin wa'azin da zai dakatar da wannan abu a wajen mahaifinsa, to shi sai nemi wata hanya da zai riƙa cin abincinsa na halas, saboda Allah ba zai ba shi uzuri ba ran tashin kiyama, in dai har ya san hanyar da kuɗin suke zuwa ɓatacciyar hanya ce, ba shi da damar ya ci gaba da amfani da wannan dukiya yana cin gina jikin shi da haramun, zai zama makomarsa gidan wuta. Amma ne iya da zai yi ga ya yi wa'azi idan zai yi, idan ba zai yi ba to ya kaurace ma cin wannan abinci, ko da ya ɗauka ba zai ci ba sai dai ya ba da shi wani guri, amma shi ya je ya nemi abin da zai ci ya rayuwa gwargwadon iyawansa. Wallahu a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam kuma wannan ya ce Allah Ubangiji yana gaida malam a ya ce assalamu alaikum. Tambayar sa nan shine malam yana tambaya ne akan gado. Wai sakaci akan gado na cinye gado ko da ya daɗe, bi ma'ana a daɗe ba a raba gado ko da ya kai shekara 50 ko 100, yana iya ya sayar da gado ko ya tafi?
Sai a ce ya tafi kenan. Ina sakaci a gado bai sarayar da gado. Ko shekara nawa aka ba a raba gado ba, to hakkin masu gado na nan akan wanda bai ba da bai ba su. In ya rasu ma ya tafi da wannan hakkin, shari'a za ta ba kowa hakkinsa. Don haka kar mutum ya sake ya riƙe gado a ɗauki lokaci mai tsawo, masu gado su mutu ba a ba su gadon su ba. Duk wanda ya wannan ya ɗauka makansa kaya ran tashin kiyama, ba mu sai yanzu wannan kayan ba. A maza ko a ba da gado masu shi. Amma daɗewa ba a raba shi bai sanar da hakkin masu shi. Kuma ko da masu shi sun mutu, ran da duk shari'a ta zo sai ta ba su, sai ta ba magadan su kuma. Amma dai an cutar da su. Wallahu
Ya. Allah ya saka da alheri. Wannan kuma yake tambaya ce Allah shiga ta malam, wai wani irin duka ne idan mutum ya yi wa matarsa bata yafe masa ba za a sa shi a wuta?
a'lam. Ai kowane irin duka idan matanka bata yafe ba za a sa mutum a wuta. Dukan da aka ce a ɗan yi ɗin nan idan ta ƙi yarda da kai ne, shi ne aka ce a yi duka. Malamai suka ɗan yi bayanin dukan gaira babban rahim, ba mai fasa jiki ba, ba mai nuna shirin yatsu ba a jiki in aka yi, kuma banda dukan fuska. Ko da wannan ɓangaren ma an hana ka daki fuska.
Wasu malaman ma masu sauƙaƙa sun ce da mayafi aka ce ka buge ta ko da hannun riga. Sun sauƙaƙa ne kada ka dukan ya wuce gona da iri. Amma ba wannan ba, duk wani duka da kai mata ka kowane iri ne, in dai bata yafi maka ba, to ka jira ku ba wajen Allah. Kai ƙoƙari kawai ka je ka roƙe ta yafi maka, domin ba ka dama ka buge ta ta kowane fuska. Wallahu insha Allah kuma nan ne muka zo ƙarshen wannan zama na yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa daga gare mu, sa mana cikin kyawawan ayyuka. Sai mu salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. نسألك بكل اسم هو سميت لك به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تبارك في حياتنا كلها وأن تجمعنا في دار السلام يا هادي يا سلام. اللهم إنا نسألك أن تجعل آخر كلامنا في هذه الدنيا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allah shi kasuwa.
الحمد لله.
Kai na ga shi a gana.